Yadda shi kusan ko mu ce limamin mu ko abokin zaman mu na ɓangaren kasuwanci da muke tare da shi wanda ake kira Ismail, ya zo ya ziyarce mu a masana'antar mu ta saida magunguna domin ya ji ko kuma ya samu labaran irin magungunan da muke da shi na zamani da na da da na yanzu. Wannan abu ne na farin ciki kuma na jin daɗi, kuma gaskiya ni ma na ji daɗi matsayina na jami'i na magani na gargajiya bakin gwargwado, ko kuma in ce almajiri dai, na riga na gabatar da hakan. To wannan kusan mu ce wuri ne ko kuma mu kira shi kamfani, domin duk ainihin wato abubuwan da muke saidawa a wurin ya shafi magunguna ne na sanyi kamar Yawwa.
Kati. Certificate.
To kamar abin da ya shafi
Certificate ɗin.
A fara magana kan shi ba. Kamar dai na farko dai, wannan shine certificate namu wanda muke amfani da shi na ɓangaren magunguna wanda muke rijista da shi, domin abu ne wanda ba kai tsaye kake fara shi ba. Dukkan an ce malamai sun ce duk wanda bai da malami, sheɗan ne malamin shi. To haka shi ma wani al'amari yake, dukkan mutumin da bai da wani wanda zai ce mai kaza game da al'amari na magani, to kusan mu ce dai sai dai ka yi shi off. To kafin dai ga certificate namu, malam ya riga ya ɗauka kan shi dan ya gwada ma duniya, kuma ni ma na yi farin ciki da ɗaukar shi da yi ɗin domin ya nuna ma duniya. Bayan nan kuma muna so mu sanar da al'umma lambar wayar mu mai amfani da 081 666 guda uku 84351. Sannan muna da bayan wannan muna da wadda muke da ita 080 330 49 32 6.
WhatsApp.
Ita kuma wannan part of WhatsApp ce. Muna yi ne don duniya ta karu kuma al'umma ta karu, kamar yadda malam ya zo ya same mu akan haka don mu bayyana ma duniya muna da magunguna domin al'umma su samu sauƙi na rayuwa. Ba sai ka je nesa ba, nan Huntuwa muke, kuma a Huntuwa ma muna nan Sokoto Bypass, asibitin Ɗan Dutse, Huntuwa Bypass. Asali ma dai a wannan magani akwai magani kamar irin wannan, malam, muna ba da shi ɓangaren ulcer ne. Wannan kuma mukan ba da shi ɓangaren sikila, wannan mukan ba da shi ɓangaren asama, wannan mukan ba da shi ɓangaren hawan jini, wannan ciwon mara, wannan naƙuda, wannan fitar baya, wannan tsutsar ciki, wannan yaye, wannan gwanne yaro ma ƙarami wanda ya sha ciki aka zo aka same mu yanzu. Akwai maganin da muke badawa wanda in yanzu yaron ya sha ciki, to za mu ce ma uwa ma ta kwantar da hankalinta, ta ci gaba da bashi wannan magani, ya ci gaba da shan cikinsa, ba abin da zai faru da shi da izinin Allah. To ina ga wannan wani abu ne na farin ciki gare mu da kuma al'ummar musulmi don taimakon addini. Akwai ƙaruwa tabbas, mun san da wannan, kuma akwai lada. To amma tsakani da Allah muna ba mutane shawarwari, wanda take da irin ɗaya daga cikin cututtukan da zan lissafa, to ya sauri ya garzaya a asibitin Ɗan Dutse, ba cikin asibitin ba, muna daga cikin kasuwa. Da ka je ka ce ina shagon ciyaman ko kuma Malam Mustapha Yusuf, to za a zo a nuna ma cewa eh lallai to ga shago na, ga inda nake, ga kuma inda nake ba da magunguna kala kala. Na farko akwai na ulcer, na farko a na biyu akwai na sikila, asama, hawan jini, ciwon mara, fitar baya, tsutsar ciki, tugannai, karya sihiri haka, yawwa, da kuma ainihin wato toilet infection, shine PID. Wannan toilet infection ya dami al'umma, especially mata. Wani abu ne wanda ya zama kamar ado, domin muna ba da shi a kala kala. Akwai na 2000 da muke haɗansa, akwai na ₦1,500, akwai na ma 500. Kar ka ce babu na kuɗi kaɗan, saboda mun san rayuwar halin da ake ciki yanzu sai a hankali. To amma na 2000 zan iya ba da shawara in ga mai karɓa ne in ce ya anshe shi, saboda shi ana fitsarar da shi gaba ɗaya, kamar yadda ka san ka tsinke zari haka, haka zaka ga ka kama fitsarin shi kuma an samu nasara da izinin Allah. Yawwa, naƙuda kuma ni ba a zuwa asibiti na ba da magani, sai dai mace ta haihu gida. Wannan kawai haka yake in Allah ya yarda, ko tana da iska ma ko da miyagu ne. Domin ma yamma in ya kama mu ake kama, in an yi an yi saki ya kiya mu, an zo nan ko da tsiya ko da arziki, in Allah ya yarda akwai ƙarfin addu'a, ko da ita zai saki. Wannan abu ne kuma wani abu ne wanda ake ce buwaciya ko kuma buwacewa daga Ubangiji. To alhamdulillahi, bayan nan akwai ƙananan magunguna ko kuma manyan magunguna, abin da ya shafi na mata wanda suke na zamani, ake kiransu kamar kayan ɗa'a wanda suka baje duniya. Wani abu ne wanda ake mata ake masu horo da su zo su riƙa karɓar wannan magungunan ko su riƙa yi ko da ba wurin mu ba ne. Wani abu ne na jan hankalin maza wanda is not prohibited according to Islam, mace ta riƙa amfani da abin da ya shafi kamar a ta zai da suke cewa ko baba tsoho ko sai gari ya waye ko ɗan ƙuda mai ɗaki ko kuma a ce a cingam ɗin mata, ko kuma mu dawo mu ce na sha da lemun kwalba, ko mu dawo mu ce kofi wanda suke ce African Viagra coffee, ko kuma mu ce Fit Fine Hips wanda suke amfani da shi, ko.
Ko kuma mu ce Black Diamond na sha, ko Sesmen, ko Zahid Coffee waɗanda ake amfani da su, ko 3 in 1. Wannan wasu magunguna ne abin da ya shafi kamar sai gari ya waye, hodan mata, geran mata, agalashi, tuntuɓen harshe, sarƙa, kujeran mata, farin tsaf, kwatai, ke taɓewa, huntu. Magunguna ne waɗanda mace in tana yi za ta gyara kanta kuma ta gyara rayuwar aurenta tsakaninta da gidanta. Ba sai mai gida ya ce tashi ki ba, ba kuma sai kin je kin ce ba ni kuɗi ba. A shi da kansa in kika yi kika gyara kanki. Yau in kika je kika yi amfani da su kika samu ƙarin girma, wannan daga gare ki ne, saboda yin shi yana jawo hankalin mai gida zuwa ga kyautata maki, ke kuma yana kawo maki daraja aure da ci gaba. Da abin da ya shafi na haɗin Hausa wanda ake kamar su na ci da tantabara, ga su can muna da su malam, ka gan su can wajen duk wannan can ana iya haska su duka gaba ɗaya. Yawwa, na ci da kaza da na ci da tantabara da kwai haka.
Mai gida babu tsawa da Allah ka yi wa gona wallahi tallahi.
Da abin da ya shafi to wannan mutum ya zo ya matsa mana gashi, to gashi mun baka. Yawwa, da zuma kuma haka muna da original sabulun zuma haka, da abin da ya shafi wani magani da suke kira na olive, na man zaitun haka, man hulba haka, man tafarnuwa, man gelo, habbatus sauda da hulba haka, ƴaƴan hulba, da abin da ya shafi maganin sanyi na wanda suke kira na alligator mai kada, su ma duk muna sassai da irin su, da su na alhimaya haka, shi ma haka, da Liptons nasu gaba ɗaya, su ma duk muna ɗan kara su a ƙarin jawo hankalin al'umma don su garzayo su zo su samu nasara ga sayan wannan. Akwai wani magani da ake kira, ake ce masu mujannabul khairi, akwai ma'ul miyahi, akwai rihatul hubbi, akwai mudafa'u sharri, akwai ma'ul jannati. To su ma irin waɗannan duk muna da su a wuraren mu domin faɗaɗa kasuwancin mu. To shine nake kiran mutane, kuma ina godiya ga malam da ya ziyarce ni a wannan yanayi domin ya ji ta baki na game da ainihin ci gaban da nake samu game da wannan magani. Kuma na gode ma Allah, na kuma san wannan wata ɗaukaka ce wadda Allah shi ke ma ɗan adam, ba ni ne ma kaina akan ta ba. A yau ɗin nan a Funtuwa, ko kuma in ce a wurare, jama'a suna zuwa sayan magani na, suna gaya min wurare da yawa ana maganan maganin. Wani ya ce Lagos, wani ya ce Kano, wani ya ce Kaduna, wani ya ce ina ne, kai ne Malam Mustapha? In ce ni ne Malam. Ai jin ka ganin kan ce wannan daga Allah ne. To gaskiya tsakanin da Allah malam, ziyarar da ka kai mu, Allah Ubangiji ya kan mahaifa in suna raye, kuma Allah Ubangiji ya raba ka da su lafiya.
Amin.
Kuma gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma gudun baya gudunmuwar da ka ba mu game da ziyartar mu ta ƙara mun ƙarfi, ta gwiwa mun, ta ƙara mun ƙwarin gwiwa na lallai in dage in ci gaba da yin wannan al'amari. Akwai ɗaukaka, kuma in Allah ya yarda akwai samayya daga ciki, kuma akwai lada ƙwarai da gaske. To bin wannan umarni na ji daɗin shi, kuma malam Allah saka ma da alheri, Allah sa a gama lafiya, abin da ake nema Allah ya ba da.
Amin.